بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu ci gaba da labarinmu a cikin tarbiyya. Wato a darasin da ya gabata mun ji cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tafi a garin Ɗa'if wurin ya kira mutane zuwa ga musulunci, wanda suka kafirce suka ƙi karɓar da'awar shi, har suka turo wato mutanen cikin su, yaran cikin su, suka zo suna jihar Annabi da shi da wanda yake tare da shi, shine Zaid. Da haka dai har mala'ika na duwatsu ya zo ce mishi, idan kana so za a wato sauka musu da duwatsu su halaka su a musu hukuba. Annabi ya ce ina fatan Allah ya samar da wanda za su bauta mishi a cikin zuri'ar su, wato ba tare da sun haɗa shi da kowa, wato su zama sun tsatson su an samu zuri'a ta gari wadda za ta karɓi musulunci da kuma ya da'awa zuwa ga wato shi musulunci kenan. Da haka wancan shine abin da muka ji abin da ya gabata. Da haka dai wato Annabi kuma Allah ya karɓa mishi wannan addu'a da ya yi ta cewa Allah ya shiryar da mutanen Ɗa'if, a samu wanda za su riƙo da musulunci su karɓe shi hannu biyu biyu, kuma an samu wannan a dalilin addu'a da Annabi ya musu, wato tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Sai yake to haka dai Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance wato yana yi ma musulmi wato nasiha, yana kiransu, yana musu wato nasihohi, yana musu addu'o'i da fata alheri, sai yana aza su ga abin da zai amfanar da su duniya da lahira. Yana daga cikin abin da Annabi ya sanar da al'umma musulmi shine cewa idan mutum ya zo zai kwanta da iyalin shi, wato yana daga cikin matashiya ta samun tarbiyya mai kyau da zuri'a ta ƙwarai, wato mutum ya kasance zai yi addu'a lokacin da ya zo saduwa da iyalin shi, wato ya karanta addu'ar kamar yadda za mu ji ta. Sai ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Ya ce da sunan Allah, wato Allah ka nisantar da shaitan daga gare mu, kuma ka nisantar da shaitan daga abin da zaka ba mu na zuri'a. Wato lokacin da mutum ya zo saduwa ya zama yana wannan addu'a kamin ya kasance ya sadu da iyalin shi. Wannan abu ne wanda zai taimaka mishi wurin tarbiyyantar da ɗiyan shi, iyalin shi, a samu tarbiyya mai kyau kenan. Yace idan mutum ya wannan addu'a, wato Allah idan ya arzuta su da ɗa, to sai ya ba su kariya, ba ɗan nan kariya da ke kare shi daga sharrin shaiɗan da kuma cutarwar shaiɗan. Yace wani abu na shaiɗan, cutarwar shi ko wani makircin shi ba zai samu wannan yaro ba. To wannan shine abin da Annabi ya karantar da al'umma musulmi a farkon wato al'amarin su kenan. Da haka bayan wannan, bayan an yi addu'a an yi wannan, to sai kasance wato an samu wato kariya, an samu kuma rigakafi daga duk wani abu da zai iya biyo baya ya cutar da jariri kenan. Wannan shine abin da wato mutum za shi bayan kuma kamin haka ya nemi mace ta gari ya aure ta, kamar yadda za mu ji a darasi na gaba insha Allah.